Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa, da fatan za ku ci gaba da biyo mu don jin irin darasin da ke ciki. A ɓangaren Abba kuwa, dama tun daren jiya wayarsa ta mutu ba caji, suka rabu da Baffa kamar kar su rabu. Ko da ya isa gida, hankalin Asiya ya gama tashi, ta sha kuka, ta kuma kira Sa'id da ke makaranta. Ta tayar mai da hankali saboda ta yi ta kiran wayarsa bata samu ba. Nan yake bata labarin duk abin da ya faru. Tana ta yaba kirkin su Baffa Harɗo da matarsa har da ɗawainiya. Yamma na yi sai ga Sa'id ya duro gidan. Ganin abbansa ya sa hankalinsa ya kwanta. Bakanikensa ya tura ya mai kwatancen wajen da motar ta tsaya da kuma kwatancen rigar su Baffa, ya je har can ya sanar da shi Alhaji Jada ya aiko shi. Baffa ya raka shi har wajen mota, ya duba ta ya gyara, sai ga ta ta tashi. Shi ma basu bar shi ba, sai da suka bashi saƙon nono da yawa suka ce ya kai ma Alhaji Jada. Aka yi da musu da abin arziki niki-niki. Tun daga lokacin zumunci mai ƙarfi ya ƙulla tsakanin Baffa da Harɗo. Har Asiya sai da ya ɗauke ta suka je ta ga iyalan Baffa Harɗo. Basu rufe shekara tare ba Alhaji Jada ya nuna sha'awar kiwo. Nan da nan kuwa Baffa ya ware mai shanaye guda biyu, duka mata, sai awakai. Kyauta ya ba Alhaji Jada. Alhaji Jada kasa magana yi saboda farin ciki. Kafin wata 4 duka sun haihu. Zuwa a rufe shekara kuwa sun fara tara garke. Tun lokacin da Alhaji Jada ya ga Fatima ya ji ta kwanta mai a cikin ran shi saboda nutsuwarta, sai ya yi ma Sa'id sha'awarta har ya furta ma Asiya, ita ma kuma ta yi na'am da maganar. Ba su sanar da Sa'id ba sai Alhaji Jada ya samu Baffa Harɗo suka tattauna, bai yi gaddama ba, ya ce ya ba ma Sa'id ɗin auren Fatima domin dama ba za ta wuce shekara 15 ba, zai aurar da ita. Duk da ko sau ɗaya Alhaji Jada ya taɓa zuwa da Sa'id ɗin rugar saboda makaranta. Abin ya ma Alhaji Jada daɗi sosai. Lokacin Sa'id na garb da kalmar bautar ƙasar shi ne. Ya tare shi da maganar, abin ya zo mai a bazata, amma sakamakon shi yaro ne mai biyayya sai bai yi ma iyayensa gardama ba. Ya amince ya je ya fara ganin Fatima, duk da baya kinta saboda Fatima yarinya ce mai kyau ga kunya, amma a ganin shi bata dace da rayuwarsa ba. Sakamakon shi mutum ne mai son rayuwar wayewa da ilimi a gidan auren shi, gashi kuma Fatima ko aji bata taɓa zuwa ba. Sai ya bar ransa ko bayan sun yi aure da Fatima ya zama dole shi ma ya auro ra'ayinsa. Ita ma Fatima a nata ɓangaren Sa'id ya mata saboda sauƙin halin shi, kana kuma darajar iyayensa da kuma martaba maganar Baffa Harɗo ya sa ta amince. Ba a ɗauki lokaci ba aka ɗaura musu aure. Fatima ta tare a gidan iyayen mijinta da ke Kano, ta bar innarta Bintalo da ƙanwarta Amina. Duk da Fatima yarinya ce lokacin tana shekaru 15 a duniya, amma tana da hankali ga kunyar Fulani da kawaici. Sai dai duhun kai da rashin wayewa na wanda ya tashi a cikin riga da kuma rashin makarantar boko, amma karatun addini ya taimake ta. Kusan ita ce ta gado Baffa Harɗo a riko da ilimin addini. Zaman su kada ranka da han ita da Sa'id baya musguna mata, yana kula da ita daidai gwargwado. Uwa uba kuma yadda su Asiya wacce suke kira Goggo da Alhaji Jada ke ji da ita, ita ce ma ke jin kunyar su. Kafin ta rufe wata 2 ta canja, ta yi ƙiba kamar ba ita ba. Watan su 3 da aure Alhaji Jada ya sama masa Sa'id aiki a hukumar custom. Tashi ɗaya aka yi fastin ɗin shi zuwa Port Harcourt, ya tattara ya bar Fatima a gida wajen iyayensa. Yana tafiya ta fara ciwo sai amai da zazzaɓi. Tun kafin su tafi asibiti Gwaggo Asiya ta gano lalurar Fatima, ta yi ta murna. Suka tafi asibitin Murtala aka duba ta, aka tabbatar da shigar ciki wata 2 a jikin Fatima. Lokacin da cikin Fatima na da wata 8 ya yi girma kamar cikin 'yan biyu. Gwaggo Asiya ke mata awo a gida. Ta ƙara zama wata iri saboda ciki, ga Sa'id baya zama, in ya zo kwana 2 ya koma. Amina ce da Gwaggo Asiya ke kula da ita. Cikin wannan halin saƙon rasuwar Barfa Haɗo ya iske su. Mesa ce ta sare shi a daji cikin lokaci ƙanƙani, ya ce gagarin kuna. Sai dai gawarsa aka kawo ma Bintalo. Alhaji Jada ya ji mutuwar nan sosai. Fatima kuwa har da kwanciya a asibiti sun sha kuka sosai, can ta koma sai da aka yi sati 2. Kana Sa'id ya ɗauko ta suka komo gida. Alhaji Jada shi ya ci gaba da kula da Bintalo da Amina har zuwa lokacin da EDD ɗin Fatima ya cika har ya wuce da sati 3, amma haihuwa shiru. Ashe tun sati 2 da suka wuce take jin ciwon mara da ciwon baya, amma Ta hana ta ta faɗa, tafi tafi har ta fara ganin zubar wani farin abu mai yauƙi, amma kuma ta kasa magana saboda kunya. Sai da ranar Gwaggo Asiya ta lura da in ta tashi a waje sai ya jiƙe, shine ta bi ta ta duba ta, sai da ta razana ganin halin da take ciki, ko waya bata ma Alhaji Jada ba. Ta ɗauke ta suka tafi asibitin. Suna zuwa kafin a karɓe su sun sha fama sosai, ana faɗin kamar Gwaggo Asiya bata san aikinta bane, za ta zauna yarinya na naƙuda fiye da sati 2 ba wanda ya sani. Kuka kawai take tana tausayin Fatima. Shiru, haihuwa bata zo ba. Sau uku ana saka mata ruwan naƙuda, nan ma shiru. Fatima ta gama galabaita a lokacin. Alhaji Jada ne ya kira Sa'id ya faɗa mai halin da Fatima take ciki, wanda Gwaggo ta kira shi ta gaya mai. Ya shiga ruɗani sosai, haka kuma ya saka direba ya je ya taho da su Bintalo. Ko da suka zo, Fatima ta gama galabaita. Nan da nan Alhaji Jada ya saka hannu aka shiga da ita tiyata. An yi nasarar yi mata aiki, an cire kyakkyawan ɗanta jajir da shi, wanda kusan dukkan rabin Fatima ya ɗebo, sai ya sirka da na Sa'id, wanda ya iso asibitin ba daɗewa aka fito da jaririn. Suna murnar ganinsa, sai kuma labari mara daɗi washe gari da likitoci suka sanar da su sakamakon dogon naƙudar da Fatima ta yi yasa ta kamu da yoyon fitsari. Saboda tausayinta sai da Sa'id ya zubar mata da ƙwalla. Nan asibitin Malam Aminu Kano suka riƙe ta, ta ci gaba da zama ana kula da ita. Gefe ɗaya kuma tana shayar da ɗanta wanda Alhaji Jada ya ma baffanta takwara, wato Abdulmutallib Sa'id Mai Nasara. Fatima tana bala'in son Mutallib, gashi kuma ta sha wuya lokacin haihuwar shi, shi yasa har gobe yake da babban matsayi cikin zuciyarta. Sai da ta shafe wata 6 tana jinya a asibitin Malam Aminu Kano kafin ta warke. Aka sallamo ta bayan an kafa mata dokokin banda aiki ko motsi mai ƙarfi har na tsawon wata 4. Dama Gwaggo Asiya ne ke zaune da ita. Dawowarta gida ba daɗewa aka yi auren Amina da yaron mai garin Ringim, wanda tun kafin rasuwar Baffa Harɗo ya bada ita. Fatima bata samu zuwa bikin ba saboda yanayinta, sai dai ta aika da gudunmawarta wacce Sa'id ya bata. Alhaji Jada kuma yayi komai da uba ke yi. Bayan wata 4 suka koma asibiti, aka ce ba matsala, za ta iya ci gaba da aikinta. Lokacin ne Sa'id ya mata magana shiga makaranta, amma Fatima ta ƙi, ta ce ba za ta shiga wata makaranta ba, gwara ta zauna ta kula da ɗanta. Gwaggo Asiya ta mara mata baya, ba yadda ya iya, haka nan ya ƙyale ta, ta ci gaba da ba Mutallib kulawa, wanda take ji da shi kamar tsoka ɗaya a miya. Sai da ya shekara sannan ya tafi da su Port Harcourt suka ci gaba da zama. Bayan ta je har Ringim ta ga 'yar uwanta wacce ta bari da tsohon ciki. Bata samu zuwa haihuwar Amina ba na fari, sai ana biyu. Lokaci tuni Mutallib ya yi wayo, ba inda baya zuwa, har an saka shi a makaranta. Fatima tana gani duk duniya ba ta da sanyin idanuwa irin Mutallib, wadda take wa alkunya da Baffajo saboda sunan baffanta ne. Bangaren Sa'id kuma ya ji ya kamu da son Fatima, shi yasa ya dage ta yi ilimi, amma ta ƙi, ta ce na Arabi ya ishe ta tsakani ga Allah, ba ta da wani wayewa, don ma wai Gwaggo Asiya na nuna mata wasu abubuwa. Abdulmutallib na da shekara 12 a duniya, yana aji 6 a primary school. Allah ya yi ma Alhaji Jada rasuwa sakamakon hatsarin mota daga Dawakin Tofa zuwa Kano, mutuwar da ta girgiza zukata da dama, kama daga iyalansa zuwa mutanen Dawakin Tofa. Hankula tashe suka baro Port Harcourt zuwa Kano cikin tashin hankali da damuwa. Fatima ta yi kukan maraicin rashin uba a karo na biyu, domin tabbas Alhaji Jada tamkar uba shaƙiƙi yake a wajenta. Gwaggo Asiya ta yi kuka sosai na rashin Alhaji Jada. A Dawakin Tofa aka karɓi gaisuwarsa sai da aka yi 7, kana suka koma Kano, hatta Bintalo tana tare da su sai da aka yi 7 kana ta koma. Amina ma ta zo ita da mijinta sun yi gaisuwa sun koma. Ganin halin da Gwaggo Asiya take ciki ne na damuwa yasa Fatima ta ƙi yarda ta bi Sa'id su koma. Ya kuma ce zai tafi da Mutallib saboda makarantarsa ta hana, ta ce ya bar mata yaronta, in ya tafi da shi wa zai kula da shi? Gwaggo Asiya ce ta ce ya ƙyale ta, bayan an kwana 2 ya zo ya ɗauke ta su koma tare, shi yasa ya tafi ya barta. Wannan dalilin shine mafarin barin Fatima Port Harcourt, komawa da bata yi ba kenan har abada. Da Sa'id ya sake dawowa sai Fatima ta nuna za ta ci gaba da zama a nan tare da Gwaggo Asiya, in ya samu hutu ya dinka zuwa ganin su. Shi ma bai musa ba saboda tun bayan rasuwa Alhaji Jada hawan jini ya rafke Gwaggo, yau lafiya gobe babu, kullum suna kan hanyar zuwa asibiti ana duba ta. Sai ya barta a nan Kano, sai dai ya kan zo lokaci bayan lokaci ya duba su. Sai aka saka Mutallib a wata makaranta mai suna Prime College Kano, ya ci gaba da karatunsa daga JS1. Alhaji Sa'id ya samu wanda ke kaisa yana zuwa ya ɗauko shi. Rayuwar Fatima da ɗanta a garin Kano rayuwa ce mai cike da sadaukarwa, soyayya, kulawa, ƙauna da tsananin so. Abdulmutallib yaro ne mai hazaƙa da Ƙoƙari. Fatima ta kasance malamarsa wajen koya mai abin da ya shafi addini. Shi yasa islamiyyarsa da haddarsa da yake zuwa suke mamakin ƙoƙarin yaron. Ba su san ashe wata malama ce ta musamman da shi a gida ba. In ya dawo makaranta, kafin lesson teacher ɗinsa ya zo, haka Fatima za ta zauna da littafinta, Abdulmutallib yana koya mata ABCD. Gwaggwa Asiya ta yi ta musu dariya mai cike da ƙauna ganin yadda Fatima take dagewa wajen koyon abin da Mutallib ɗinta yake koya mata. Tun haihuwar shi ne bata iya kiran sunan shi, saboda sunan Baffa ne, sai take ce mai Baffajo ko Abba. To Abba ne ya fi bin shi, kowa da shi yake kiran shi, amma ita Baffajan ya fi kama bakinta. Mafarin komai ya fara ne tun Abdulmutallib na ƙaraminsa. Zan iya cewa da burin waƙa ya zo duniya. Tun yana ɗan ƙaraminsa da ya fara girma, waƙa take cikin abubuwan da yake bala'in so. Na ɗaya, Fatima ba ta barinsa kallace-kallacen banza, balle sauran wasu waƙoƙin. In ta bar shi ya yi kallo, sai dai in cartoon ne. Sakamakon shi ba mai yawan magana ba ne, balle hayaniya, sai ya zauna ya yi shiru cikin zuciyarsa kawai yana rera waƙa. Bai taɓa kwatanta rubutawa ba, amma a cikin ƙwaƙwalwarsa ya daɗe da rera waƙoƙi da dama. Abu ɗaya ke kashe mai gwiwa, ummansa Fatima, wacce wata rana suna cikin karatu sai take ce mai, "Baffajo na, me kake so ka zama nan gaba?" Shiru yayi yana kallonta, lokaci ɗaya kuma ya ce mata, "Mawaƙi nake so na zama, ba domin komai ba sai domin cika burinsa." Fatima ta daɗe tana kallon shi cike da takaici da mamaki, tana maimaita kalmar mawaƙi. Kai ya gaɗa mata a cikin shauƙin abin. Murmushi ta saki, tana ganin kamar yarinta ne, sai ta kama hannuwan shi tana faɗin, "A'a, ba za ka taɓa zama mawaƙi ba, Baffajo na. Ka san menene abin da mahaifiyarka take burin ka zama?" Ya kalle ta yana jiran amsarta. Ta shafa kanshi tana faɗin, "Babban burina shine ka zama matuƙin jirgin sama. Kana son ka zama?" Wannan magana ita ce ta kashe mai gwiwa. Ba shi da tunanin komai sai na yaga ya cika burinsa. Bayan ita ma ya taɓa gaya ma abbansa, wato Alhaji Sa'id, wanda ya yi dariya ya shafa kanshi yana faɗin, "Babban Fatima, kar ka damu, komai kake son zama a duniyar nan, ni mahaifinka zan shige maka gaba har ka samu cikar burinka." Da wannan ya gane a ra'ayin an samu rashin fahimta tsakanin duka iyayen nashi. Bai ƙara mai da kai da abun ba. Duk da hakan na cikin ran shi. Sai shigarsa Prime College, lokacin suna JS2, a ajinsu akwai wani yaro Nura Magaji, wanda da shi kaɗai ne Mutallib ke magana, ita ma sai ta kama dole. Shine wata rana bayan an tashi break ya zo ya samu Mutallib na zaune shi kaɗai a kujeran zamansa kamar yadda ya saba. Ya zauna yana tambayar shi me ke saka shi ya zauna ya lumshe ido ya yi shiru, wani lokacin kuma sai a ga yana sakin murmushi. Jin haka yasa sai ya ji yana buƙatar sanar da wani burinsa. Sai ya kalli Nura kawai sai ya fara'a fara rera mai waƙarsa ta farko mai taken Moma My Happiness. Sake baki Nura yayi yana sauraron sa cike da shauƙi da mamaki, idanuwansa suna lumshe ne yana raira waƙar cike da muradi da buri. Bai gama ba ya ji ajinsu ya ɗauki tafi da ihu. Ashe tuni sauran 'yan ajinsu sun dawo sun iske shi yana rera waƙar, suka zagaye shi suna kallon shi cike da sha'awa. Haka suke mai ihu suna faɗin, "AS mai nasara, AS mai nasara." Abin ya saka shi nishaɗi sosai. Tun daga ranar kullum aka tashi break sai sun matsa mai ya rera musu waƙa. Muryarsa gaba ɗaya tafiya take da su. A cikin su har suka fara zuwa da abin naɗan sauti suna naɗan muryar Mutallib, wanda sanadiyar haka yayan Nura Magaji, Bashir Magaji, ya taɓa jin waƙar. Abin ya burge shi, ya kira Nura yana tambayar shi waye wannan. Nan Nura yake sanar da shi labarin Mutallib ɗan baiwa. Nan da nan ko ya ce yana son ganin shi. A cikin wannan halin ne Allah ya ɗauki ran Gwaggo Asiya, sai Mutallib ya kwana 2 bai zo makaranta ba. Wajen hukumar makaranta suka je suke jin labarin rasuwar kakarsa. Yayan Nura ya tashe shi ya kai shi har gidan su Mutallib. Suka ma Alhaji Sa'id gaisuwa, kana ya samu keɓewa da Mutallib inda yake tambaye shi yana son ya zama mawaƙi, yana buƙatar duniya ta shaida basirarsa. Sai Mutallib ya shiru kawai ya rasa mafita. A zahirin batu waƙa burinsa ne, amma kuma ba zai iya gudanar da komai ba sai da izinin mahaifinsa, uwa uba kuma mahaifiyarsa. Ganin haka ya sa shi Bashir ɗin ya dinka focin ɗinsa. Don haƙiƙa yana da tarin basira, in zai yarda zai gabatar ma wani abokinsa mawaƙi, wato Sadiq Musa. Shi ma wani babban mawaƙi ne da duk faɗin Kano ake ji da shi, mawaƙin Turanci da na Hausa. Ba tare da tunanin komai ba sai Mutallib ya amince, suka rabu kan zai gabatar mai da waƙar yarda suka yi zai neme shi ba tare da kowa ya sani ba, kuma shi ma bai gaya ma kowa ba, ya so dai ya gaya ma abbansa. Sai kuma ana bakwai ya koma bakin aiki, shi yasa Bai samu damar gaya mai ba. Bashir ya ɗauki lokaci kafin ya samu dama ya gabatar mai da waƙar Mutallib wadda Nura ya naɗa cikin na'urar naɗar sauti. Da farko Sadiq ya zata shirme ne, sai da ya ji kuma ya saurara, sai abin ya ƙara bashi mamaki, yana ƙara tambayar wai kuma ɗan JS2 ne ya iya sarrafa wannan waƙar? Lalle kowaye ɗan baiwa ne. Nan take ya ce yana buƙatar haɗuwa da Mutallib domin matuƙar aka ɗauki waƙar aka kai ta studio ba ƙaramin hawa za ta yi ba. Bashir ya ji daɗin hakan, ya koma gida ya kira Nura ya sanar da shi, shi ma ya yi farin ciki. Washe gari suna zuwa makaranta, Nura ya sanar da Mutallib, wanda ya ji daɗi sosai na ganin zai cika burinsa ba tare da shawara da kowa ba. Daga makaranta ya silale ya bi Nura gidansu, ya je ya haɗu da Bashir, suka rankaya zuwa studio ɗin Sadiq. A ranar sai ga Mutallib yana rera waƙa a cikin jama'a. Waje ya ɗauki ihu da sowa, kowa na mamakin yaro kamar wannan ya iya rera wannan waƙar. Kuma uwa uba bai taɓa rubuta waƙa ba, gashi a cikin harshen Turanci. Gaba ɗaya studio ɗin Sadiq ranar ta ruɗe da fasahar Mai Nasara. Lokaci ɗaya waje ya ɗauki sunansa, shi kanshi Sadiq haka bakinsa ya ƙi rufuwa ya rungume Mutallib. Nura kuwa baki ya ƙi rufuwa saboda murna. Shi kuwa Mutallib zuciyarsa yana cikin tsoro saboda ya gudu kafin direban gidansu ya zo. Ya san kuma in ya koma ba tare da shi ba hankalin Umma zai tashi. Amma lokaci ɗaya ya gan shi tsaye yana rera waƙa, duk sai wannan ya bar ransa. Ko ba komai waƙa cikar burinsa ne. Ranar sai yamma ya koma gida, ya rasa Islamiyya. Ko da ya koma, Umma ta sha kuka, ta gaji saboda rashin sanin inda ya je. Ta je makarantar su ya fi sau 10, hukumar makaranta ta ce bata gan shi ba. Labarin har wajen Alhaji Sa'id, hankalin shi shi ma ya tashi. Ko da ya dawo saboda bacin rai sai da Umma ta kashe shi da mari. Sanda yake sanar da ita daga gidan su Nura yake, ranar ya sha faɗa sosai. Tausayin ummansa ya kama shi domin ta wahala da shi tun wajen haihuwarsa har zuwa yau. Abbansa an haɗa su a waya ya yi masa faɗa cewa kar ya ƙara tafiya wani waje ba tare da sanin mahaifiyarsa ba. Ya yi ta ba shi haƙuri, amma sai ya samu kanshi da ƙin gaya musu gaskiyar lamari. Tafi-tafi na rayuwa, Mutallib na ci gaba da zuwa studio ɗin Sadiq a ɓoye da taimakon direbansa wanda ke kaisa boko da islamiyya. Shi zai kai sa ya kuma jira shi ya gama abin da yake ya fito ya koma gida. In Umma ta yi magana sai ya ce suna tsayawa a lesson ne. A haka har ya shiga matakin JS3, yana da shekara 15 a duniya. Zuwa wannan lokaci tuni waƙoƙinsa guda uku na Turanci Sadiq ya saka an tace su sun fita zuwa ga mutane, amma yana ɓoye sunansa da Mai Nasara saboda ya gaya musu shi bai fara waƙa domin neman suna ba ne, a'a, yana yi ne domin burinsa kawai. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, wanda Jamila Umar Janab ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi